Gabar da ake ciki ta maganar 'yan gwagwarmaya, 'yan gwagwarmaya suna ta tunanin ina za su yi, ya za su yi, saboda sun shiga rudani cewar wannan saɓanin alaƙar da gaske ne. Suna ta cewa game ne, ai haɗawa aka yi, ai shiryawa aka yi, ai so ake a samu slot mai yawa a cikin mulkin APC, ai kaza da kaza da kaza. Wa'annan duk wasu abubuwa ne na wasa na wa'anda ba sa iya. Wasu in ka ce musu wannan, ka ɗaga wannan tafin hannun da farar takarda, ka ce wace takarda ce, idan su tunda ba sa gani ta za su yi maka bakaci. Amma abin da yake faruwa a halin da ake ciki shine ɗan gwagwarmaya da yanzu rabu kaso biyu ne na mutanen da suke tsarin Kwankwasiya: tsarin wayanda suke da za su bi Gwamna Abba 100% da tsarin wayanda kuma suke ta tantama ina za su yi yanzu, ba san inda za su yi ba, ai kar a zo a ce drama ce. To zance guda biyu ne. Dama duk wanda yake cikin gwamnati, kaso 85 zuwa 90 kasan suna tare da wa? Alhaji Rabiu. Kai, ya wuce 85, kaso 95 suna tare da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Amma kaso 5 zuwa kaso 8 na waɗanda suke gwamnati, tabbas babu mamaki su ce maka suna tare da Alhaji Rabiu. Su ma shin amana ce da gaske ko ka a'a wani target gare su da suke zaton zai iya cimmawa a nan gaba? Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, batun ɗan gwagwarmaya wanda baya cikin gwamnati, dama yana ta korafi 2 years after shi, tun da ya ɗauka abin haka yake kamar wasa, da an shiga sai an sallami su miliyan 1n nan ko su 400,000 da suke gwagwarmaya, suke siyasa, suka san wani a siyasa, suke sa ran yadda aka bawa wasu mutum dubu kaza babura da motoci, su ma ya kamata zuwa yanzu shekara 2 ya same shi. To zancen gaskiya shine ɗan gwagwarmaya in yayi haƙuri yana da riba a wurin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Amma batun ɗan gwagwarmaya ya ci gaba da tunani yana gwagwarmaya over the years, shekara 8, shekara 10 kana ta gwagwarmaya, yanzu ka ce zaka ci gaba da gwagwarmaya, wai ga mulki, ka ce zaka ba Alhaji Rabi'u saboda kana so in an tashi wannan abin da yake a cewa ai ya ɗauko wani ne sai da lemo ya ce ma zo ka ai makaranta, ai to je kai takarar majalisar jiha. Ku miliyan nawa ne kuka yi makaranta da kuke bin sa, da kake sa ran wai za ce wai zo ka je, wai zo ka je kai takarar majalisar jiha? Ina ganin ya kamata a ce wayewa ta zo mana, fahimta ta zo mana, a daina ɗaure ka da igiyar zato. Idan an maka alheri, ka yadda an maka alheri, wani mutum ya maka alheri da personal abinsa, ba wai a saka sunanka a gwamnatance ba, abinda in an saka ma an yi kai riba aka ci da kai. Duk wa'annan da suke ta magana an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, babu wanda zai zo ya ce ma wani ya sai min gida ko ya sai min mota, ai wani yana son talaka, wani yana son talaka. Menene alakar wani da talaka in ba haladuwa ta danja ko ta abin nan? Duk abin da aka yi wa talaka an yi ne an ci riba da shi, an fi talakan mora abin da aka yi masa. Saboda haka in ana son talaka, kamata ya a ce ka ga mutum yana rayuwa kamar talaka. Ka kamata yi Allah ya ji kansu Mala Aminu Kano. In kana maganar bin yin siyasa dan talaka, dan ci gaban talaka, to mutane ne irin su Mala Abubakar, irin su shi Malam Aminu Kano a kusa, wa'inda za mu iya tunawa mu ce wa'annan mutanen ba wai dan mun rayu da su, a'a, dan muna da labarin yanda su Malam Aminu Kano suka rayu, suka shugabanci na al'umma. Duk sun gabatar da yanda suka yi mulki, suka jagoranci mutane kai, da shi yanda Abubakar ya mulki, da shi yanda Malam Aminu Kano ya jagoranci mutane. Ka san haƙiƙanin ƙauna ce da gaske ta talaka. An ce an kai Malam Aminu Kano lokacin Sabo Bakin Zuwo ya kai masa janareta gidansa a Gwammaja. Ya kalla ya ce, "Wannan to na menene?" Aka ce, "A ai janareta ne saboda wuta da ake dan samun matsala aka kawo maka." Ya ce, "Nan maƙota na duk za a sa musu?" Aka ce, "A ba za a sa musu ba." Ya ce, "To idan aka sa mu wa'annan maƙotan nawa, in ba a sa musu ba, kawai in dame su da ƙara bayan ba zan iya ba su wuta ba?" Ya ce, "In an shirya sawa maƙota na duka ko gyara wutar ayi, amma dai a ɗauki wannan janareta." Wannan shine alamar shugaba da yake yi haƙiƙani dan talaka. Kai talakan da kake ta ai jagoran ka, ai kai kana tare da shi, ai sai duk abin da ya ce shi zaka yi, kai me yasa ba za ka lissafa ka nemi mafitarka ba? Kai a ƙauna da kusanci ka kai yanda yake da Alhaji Abba Kabir? Amma a majiya mai yawa fahimta Alhaji Abba ya cewa ba a so ya ci zaɓe a sakan tenuwa. Ai kowannen yana da ido, yana da kunne, yana ji a ƙasar nan yanda duk gwamnonin South South, South East suka tattare suka koma jam'iyyar APC, da irin zarge-zarge da ake da shi ne yanda zaɓen 2027 din Allah ya kai mu zai kasance, da wa za a yi, da wa za a yi, sai wanda Allah ya kaddarawa. Saboda haka, amma ya zaɓen zai kasance wani abu ne da ake ta zarge-zarge, ake ta kai kawo yanda zaɓen zai kasance.
Shigar ba kore iri-iri suke faɗa, wannan fa zaɓen wallahi kwata za su. Ba wai ko kuma ya ce shi bai san yadda za a ci zaɓe ba, amma abin yana bashi mamaki. Ina ji abin da ya fi yake yawan faɗa kenan. So kawai shi kenan sai ka zo ka ce kai mutum yana kujerar mulki, duk garin nan duk wanda ka ga yana gwagwarmayar siyasa so yake zama gwamna. In dai gwagwarmayar siyasa ce yake yi, ƙurewar siyasa so yake ga za a iya zama gwamna. Sannan mutum yana kujerar gwamna, yana irin aikin da shi wannan Alhaji Abba Kabir Yusuf yake yi. Kawai sai yanzu kawai katsam sai ka zo sai ka ce a'a, ai so kake yi, ai kai kar ya sakan tenuwa. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya fi kowa sanin daɗin kujerar gwamna a yanzu, ya fi kowa sani, ya fi kowa son ya riƙe ta. Wayanda ba su zo ma suke son su shigo hango ta suke, shi ya san me yake ciki, shi ya san me yake samu a cikin ta na alheri ko na wahala.